Yau mutumin da yake cikin bala'i, wanda yake cikin jalala politically, wanda shari'a ba ta yi wa kyau ba, amma ya kasa gane cewa shi ne baya kan nasara. Wai ya zo yana dariya wa waɗanda su ne suke akan nasara. Ai kai ka san sanyi ya buga wallahi.
Wai dariyar ka bincika ka gano me yasa suke dariyar?
Ai su ne ban san me yasa suke dariya ba. Ai su ne ba su fahimci dalilin dariyarsu ba. Da sun fahimci abin da suke wa dariyar, da sun fahimci abin da suke wa kirari da matsayin nasarar da suka samu, wallahi azimu ina mai tabbatar maka da yanzu kuka suke yi.
To duka dai ba
Ai matsalar problem din shine dukkaninsu sun kware wajen shirya propaganda. Mutane ne waɗanda suka goge. Na yi maka imani da Allah, duk jihar Kano, ba jihar Kano ba, duk Najeriya babu wanda ya kai 'yan Kwankwasiya iya shirya propaganda.
Ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Al'umma, ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin
Misali.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a
kotu.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a
jihar Kano.
Faɗo akan talakawa.
inganta.
To abin da yake tafe da ni yau a wannan fili, na fahimci irin yadda waɗannan makakkun wayannan 'yan ƙungiya suka ruɗar da kansu, suke yin dariya a abin da ya kamata a ce kuka suke yi wa kansu. Amma wannan sai ya tabbatar min da cewa wato daman lokaci ne na sanyi, to idan sanyi ya kaɗa iska ta buga sai makakku sai su make.
Kun bincika kun gano don me suke dariya kuwa?
Kuma babban abin tashin hankalin shine wato shi ɗan Kwankwasiya babbar matsalar take damunsa a wannan yanayi, bai sani ba, bai san bai sani ba, kuma baya so ya sani, kuma baya so ya tarayya da waɗanda za su sanar da shi. Kuma ko ka sanar da shi ba zai yadda ba, saboda sun riga sun ɗauka cewa sai abin da madugun ɗariƙarsu ya gaya musu shine daidai. Babu wanda yake daidai a wajensu, babu wanda yake faɗar gaskiya in ba shi ba. So babban abin da nake so na gaya maka cewa shine wato babban abin takaici wanda zai rikitar maka da tunani shine yau mutumin da yake cikin bala'i, wanda yake cikin jalala politically, wanda shari'a ba ta yi wa kyau ba, amma ya kasa gane cewa shi ne baya kan nasara, wai ya zo yana dariya wa waɗanda su ne suke akan nasara. Ai kai ka san sanyi ya buga wallahi.
Wai dariyar ka bincika ka gano me yasa suke dariyar?
Ai su ne ban san me yasa suke dariya ba. Ai su ne ba su fahimci dalilin dariyarsu ba. Da sun fahimci abin da suke wa dariyar, da sun fahimci abin da suke wa kirari da matsayin nasarar da suka samu, wallahi azimu ina mai tabbatar maka da yanzu kuka suke yi. Wai menene da yasa suke dariyar ne? Dalilin fa dariyarsu guda ɗaya ne. Suna magana akan cewa wato lauyan hukumar zaɓe, wani barista Abubakar Mahmud ne kowa, I couldn't remember his name, ya fito ya yi bayani a gaban kotu cewa ai waɗannan ƙuri'u da ake magana cewa na bogi ne ko kuma a ba su da ba su cancanta a irga da su a matsayin ƙuri'u da ya kamata a ce Abba ya ci zaɓe da su ba. Wannan ƙuri'a 165,000 da ake magana, wannan statement ɗin a iya nan suka tsaya, sai suke ihun cewa an da musu da ƙuri'a. Bayan sun ina zuwa, ai sun manta da cewa na farko lauyan wannan na INEC ɗin nan bai kyauta musu ba, kuma bai musu kirki ba.
Me aka ce game da ƙuri'un to?
Ita kanta hukumar zaɓe ba ta kyauta musu ba, domin na so a ce irin wannan ƙwarin gwiwar lauyoyin INEC suke da shi da ita kanta hukumar zaɓe ta ba da irin wannan ƙwarin gwiwar a tribunal. Domin muna so mu gaya musu cewa da Court of Appeal da ita Supreme Court babu inda ake ba da dama a shigar da wata sabuwar shaida sai a tribunal. To yau mun wuce kotu ta biyu, mun zo kotu ta uku. Kotu ta uku ba za ta karɓi shaidar wani ba. Sannan abu na biyu shine game dai da wannan batun ƙuri'u ɗin nan, an tambayi shi lauyan hukumar zaɓe, shin wayannan ƙuri'un sun cika ƙa'ida ko ba su cika ƙa'ida ba? Da bakinsa ya faɗa cewa ba su cika ƙa'ida ba. Idan ko ba su cika ƙa'ida ba, hakan ya saba da ingantacciyar ƙuri'a, wanda sashi na wato doka ta not 23 na Manual for Election Official 2023, dukkanin wasu masu shari'a da waɗanda suke bibiyar shari'a sun san abin da wannan ya ce. Yaya ake gane ƙuri'a mai inganci?
Ƙuri'a mai inganci ita ce wadda take ɗauke da official marks guda uku. Menene wa'annan? Su ne date da kuma stampi da kuma sanya hannu. Duk ƙuri'ar da bata da wannan official marks ɗin guda uku ta koma invalid, babu ita a cikin sahihan ƙuri'u, ba ta cikin kyawun ƙuri'un da za a irga. To ba su gane wannan bayanin ba, ba su zo nan ba, shi yasa suke ta murna, suke ta ihu. Sannan reference ne ga shari'o'i daban-daban da suna bibiyar shari'a. Idan aka zo Supreme Court, mun zo a Supreme Court akwai case Tinubu versus Atiku Abubakar, wanda sai da muka tafi Supreme Court akan wannan shari'a, sannan Atiku Abubakar ya tafi ya je ya gidogarsa, shi ma ya kawo wata takarda a matsayin shaida da ke nuna cewa wato shi Bola Ahmed Tinubu bai yi makarantar Chicago ba. Amma da yake wannan shaidar da ya kawo, duk tasirinta, duk muhimmancinta a wajensa da kuma irin significant da za ta iya taka masa a fagen shari'ar, amma sai aka gaya masa cewa wannan fage ne na reviewing. Abin da ya faru a tribunal, ya faru a Court of Appeal, ya faru shine abin da za a kawo a reviewing. Da haka an wuce lokacin karɓar sabuwar shaida.
Amma me laifin su dan sun san samo nasara ko yaya ne kuma sun zo sun dara sun yi murna, me laifi a ciki?
Ai ba su samu nasarar ba, ai sai ka samu nasarar za ka yi murna ai.
To duka dai ba
Ai matsalar problem ɗin shine dukkaninsu sun ƙware wajen shirya propaganda. Mutane ne waɗanda suka goge. Na yi maka imani da Allah, duk jihar Kano, ba jihar Kano ba, duk Najeriya babu wanda ya kai 'yan Kwankwasiya iya shirya propaganda. Suna da wannan matsalar. Sannan abin da ba su gane ba shine ba fa magana ake yi ta ƙuri'a ba yanzu, ba ma magana ake ta ballot paper ba, ba shine kaɗai abin da kotu ta tattauna ba. Kotu bayan sun gabatar da appeal ɗinsu guda tara, alƙali ya gaya musu cewa ba mu da lokaci, kotu ba ta da lokacin da za ta saurari wato ƙorafe-ƙorafen su guda tara, su koma su zaɓi ƙorafi guda ɗaya da za su kai wa kotu. Suka zaɓi guda ɗaya. Guda ɗayan nan shine wanda batu na ƙuri'u da kuma batu na membership yake cikinsa. To don haka ba batun ƙuri'a ba ne ba kaɗai, akwai batu na membership. Batu na membership ɗin nan da ake yin magana, da suke ta babatu cewa ai kotu ba huruminta ba ne ba, kamar yadda suka faɗa a tribunal kuma suka faɗa a Court of Appeal, suka zo nan ma a Supreme Court suna maimaitawa ba hurumin kotu ba ne ba ta ɗauki batu na cewa ai ba wai ta yi magana akan batun membership. Amma abin da suka manta muke so kuma mu gaya musu, shin wai duk lauyoyin INEC da lauyoyin jam'iyyar NNPP wai ba su da wata ƙwaƙƙwarar shaida da za su iya gabatarwa da kotu cewa Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP ne a lokacin da ya shiga zaɓe? Sai dai kawai su ce ba hurumi ba ne ba. Na yi maka imani da Allah, idan lauya da yake baka kariya yana da hujja da zai tabbatar maka da wannan abin haka yake kamar yadda yake faɗarsa, wallahi azimu da tuni sun gabatar da hujjar da ke nuna cewa Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP ne.
Sun yarda da cewa shari'a mace ce da ciki, ba san me za ta haifa ba, shi yasa suke ta farin ciki suna murna saboda
Wa ya gaya ma mace ce da ciki? Ai shari'a ba mace ce da ciki ba, babu magana shari'a mace da ciki. Abinda ake magana shine ita shari'a da kake gani, su alƙalai da kake gani ba mahaukata ba ne ba. Maganar da wasu suke yi cewa ai shari'a saɓanin hankali, to su ne marasa hankali cikakku. Idan kana neman cikakken mara hankali, shine wanda zai gaya maka shari'a saɓanin hankali ce. Alƙalai da suke shari'a mahaukata ne, ba su da hankali ne? Lauyoyin da suke zuwa kotu ba su da hankali ne, mahaukata ne? Waɗanda suke zuwa saurari shari'a ana yi a courtroom mahaukata ne? Dukkaninsu ba masu hankali ba ne. Magana ake yi ta hujja. Kotu hujja take buƙata. Maganar Abba ba dan jam'iyya ba ne ba, dukkanin lauyan da suke kare su sun sani cewa ba dan jam'iyya ba ne ba, sannan kuma sun sani cewa ba hurumin kotu ba ne, a ba hurumin, wato ba hurumi ne na jam'iyya ba. Kamar bai da suke magana cewa it's an internal party affair, ƙarya ne. Ba don kuma saboda sashi na 177 cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi bayani yaya mutum zai iya zama ɗan takarar kujerar gwamnan jiha. Dole ne sai ya cika ka'idoji guda huɗu, wanda na farko shine dole ya zama haifaffen ɗan Najeriya ne shi, dole ya zama ya kai shekaru 35 na haihuwa, dole sai ya zama memba ne na political party, kuma wannan political party za ta ɗauki nauyin takararsa, sannan sai yana da akalla takardar makaranta, certificate da ya gama makaranta da shi. To shikenan, a cikin wayannan tanade-tanaden sai ya zama da cewa yau Abba Kabir Yusuf bai cika ka'ida ta sashen 177 ca cikin baka ba da ke tabbatar da cewa dole sai ya zama ɗan jam'iyyar siyasa sannan zai iya shiga takarar kujerar gwamnan jiha. Tunda har akwai sashi na doka da yake magana akan zamansa ɗan jam'iyya ko akasin haka shine cancanta, to yau idan aka zo aka ce Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, ko aka tabbatar cewa ba ɗan jam'iyya ba ne ba, to yaya za ka yi da wancan sashi na 177 idan ka ce hurumi ne na jam'iyya? Yana zama hurumi na jam'iyya, mun yadda, amma a lokacin da ake primaries, Amma daga lokacin da aka yi post election ya zama general election, an yi babban zaɓe, ya tashi daga batu na cikin gida ya koma zance na waje. Saboda haka su ne ba su fahimta ba, ko kuma sun fahimta ba sa so su nuna sun fahimta, ba sa so su nuna sun gane, saboda sun ce makakku ne su, kafarsa kafarsu, da haka ko wuta za a tafi tare da su za a tafi.